Wanda suka kai ga an, musamman game da an dakatar da tsohon shugaban jam'iyyar Kishin Ƙasa cewa Malam Ibrahim Yakuba. Ko da ƙara haske za ku yi ma 'yan ƙasa game da lamarin?
To, masha Allah, merci beaucoup. Bismillahir rahmanir rahim. Ya haka ne, lalle kamar da ka ce, kwanan ga ya kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. A gaskiya ne muna da mutane wanda aka kama suna yanzu haka a PJ bisa kan wannan abin da ya samu. Shine mun samu wani mutum ana kiran shi Malam Muhammadu Nura. Aka samu labarin ya aikata aikace iri-iri, ya kashe mutane iri-iri. Bincike ya ba da aka mutane da yawa, har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna PJ. To, da aka kama shi, shi wannan Malam Muhammad Nuru ya ba da bayanai iri-iri, ya amshi laihin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake cewa Abdul Nasir, wanda aka samu gawar shi can Cité Ancien Chercheur, wani unguwa da aka ce ma Ancien Chercheur. Ya amsa kuma laihin shi na cewa ya kashe wani a can shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi Ancien Chercheur. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Seno aka same shi can ruwa ne. Ya ce kuma shi ya kashe wani ake ce ma Usman Rashid Sambe, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan birnin Yamai. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma ya ce shi ya kashe shi, kuma da wani wanda ake ce ma Saddam, duka ya ce shi ya kashe su. To, ya gaya ma masu bincike yanda yake yi, ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji, ya ba su wani magani da sun ba, ya ba su magani sai su hankalin shi ya fice su, su faɗi, su ɓadda hankalin su, san ba abin kamar sun mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda 'yan luɗi suke tara da su. In ya yi su ne yana sai sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi. In yanke shi sai ya tace jinin. To, jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin ta yi masu magani da jinin mutum, shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shi ne ha ya ba da suna a ce mishi Ali Maiga. Ya ce shi wani Ali Maiga mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu. Kuma ya ba da sunan wani a ce mishi Ismail Mul Karanta, da wani ana cewa Alhaji Biyad, wani a ce mishi Isa Hama. To, a taƙaice haka ne abin ya wakana. To, wannan kira da muka muku don mu ba ku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana kusa. Kuma muna sa mu kwatanta mu gaya mutane, tunda kamar shi ne ana yi ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shari'a mashin. Shi ba haka ba ne abin da yake. Lokacin da aka kawo su justice ran Juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike, tunda akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahawarin aka mai da takardun police judiciaire, suna nan suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne kamar da kuke, kuma ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwuwa a ce an kashe mutum har wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an ƙare don abu sai possible. Shi ne muka ce parquet général, wanda ni ne nake shugabanci shi ne ce zai tsayin daka duk yanda aka yi sai an tsayar da doka da wanda ta hau ta hau, in ba ta hauka ba ta hauka ba. Ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so. Wala ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai kai, in ba kai ba kai ba sai to. Mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene aka yi. Ba a wasa da wanga abu irin wannan abu. Shine ya sa muke ce mutane, to mutane su imani da justice. Voilà, parce que aikin mu shi ne mu nemi gaskiya, saboda effectivement shi ne yake kare kowa. In ba gaskiya da ku da ku da ku da mu duka nan ma ban mana mu nan ga aiki. A taƙaice shi ne na gani.
Merci bien.
Ah ouais.
On va
Ah ouais.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul isnaini, yau Litinin ce, lundi, a 22 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 15, 15 ga wata na tara, September, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. Kwana biyu social media, yanar gizo, ya cika da magunguna kala-kala cewa an kama Yakubiya, an yi kaza, an yi kaza, ba adalci ake nuhi a yi ba da sauransu. To, ko da wani lokaci mu matsayinmu musulmi mu zamanto waɗanda muke bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa a cikin Alƙur'ani: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Kada ku yi furucin abin da baka da ilimi a kansa. Duk abin da ka san baka da takamaiman bayani a kai, matsayinka mai hankali da imani, to ka nisanci yin furuci a kansa. Yau kun ji dai, gashi nan ta hito daga bakin hukuma dalilan da suka sa aka kama Yakubiya. Wa'annan su ne dalilan. To ashe kaga haushin da mutane suka hito suna ta yi bisa ga kuskure, hukuma ba ta yi adalci ba, kaza kaza. Lokacin da kaga hukuma ta kama wani mutum ko ta yi wani abu, ka tsaya ka saurara mi dalilin da yasa aka kama shi. Ko kuma za ka shiga cikin mai ba da shaida game da waɗannan rayuka guda huɗu da aka kashe. Musulmi ne, 'yan Nijar ne, suna da amfani ga al'umma, suna da amfani ga mutanensu, wataƙila suna da 'ya'ya, suna da mata. Ya za ka da nauyin wannan abin? Kai wanda ke kaɗa bakinsa a cikin irin waɗannan abubuwa, kana so Allah ya tsaishe ka a gobe alkiyama wurin shari'a jinunukan waɗannan bayan Allah da aka zubar? Saboda haka ya kamata mu kasance masu hankali da tunani, ba duka al'amari ne ya kamata ka zan tsoma bakinka a cikinsa ba. Yana da kyau ka ja bakinka ka liƙe har ka tabbatar da kana da cikakken yaƙini na yin magana. Da haka wannan dole ne in aka samu irin waɗannan matsaloli, ko ga wane ne, hukuma ta ɗauki mataki saboda ran ɗan adam. Gushewar duniya da duk abin da ke cikin duniya wanda ba mutum ba, a wurin Allah ya yi alkhairi daga rayuwar mumini guda, a zubar da ran mumini ɗaya. Duniya da duk abin da ke cikinta wanda ba mutum ba, shi ɓace, a wurin Allah ya yi sauƙi da a kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Yanzu ga waɗannan bayan Allah wajen mutum huɗu duka an kashe su saboda wata manufa da ake da ita a cikin rayuwa ta cimma wani guri wanda ba lalle na ba a cin mishi. Tunda ko tsahi mutum ya yi, sai in Allah ya ga dama na biya mai buƙata, ba lalle na ba. Kana iya ka kafirce ma Allah, kai duk abin da za a umarta ka na tsahi, kuma Allah ba zai biya ma buƙata ba. Domin ko tsahi ka yi da izinin Allah, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ko sihiri ka yi, ba za ka ci nasara ba sai Allah ya so. Saboda haka wannan shine nasihan da muke yi ga al'umman mu ta Nijar, birni da ƙauye. Duk lokacin da kuka ga hukuma ta ɗauki mataki akan wani abu, to yana da matuƙar muhimmanci da amfani, hankalin da Allah ya maka da basira na bambanta ka da dabba, to shine ka tsaya ka saurari mid dalilin da yasa aka yi abu kaza haka. Ba ka hau bakinka ba kai ta faɗin magunguna. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba furucin da ɗan adam za shi face sai an rubuta kuma an ba da shaida shi a gobe alkiyama. Da haka ku kiyaye halussanku. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. Allah ka ƙarfafe sa. Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Sozawanmu da suka rasa rayukansu a kwana biyun ne, Allah ya gafarta musu zunubansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa su yi shahada, kuma Allah ya maye musu da alkhairi, ya zame musu gata a cikin iyalansu.
Sozawanmu waɗanda suke kai farmaki birni da ƙauye cikin dazuzzuka suna kai kawo, Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara akan maƙiya. Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da taimakon su. Duk inda maƙiya suka ɓoye, Allah ka bayyanar da su. Duk inda maƙiya suka kawo hari, Allah ka tona musu asiri, ka ba da nasara ga sozawanmu a kansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.